To, assalamu alaikum jama'a. A wato a bisa wannan matsala da muke fama da ita a Kano 'yan kwanakin nan ta matsalar irin yawan, ko in ce wadataccen man fetur a gari, mun nemi mu zauna da wato ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa reshen jihar Kano. Mun kuma zauna a yau Litinin da shi shugaba na wannan ƙungiya domin mu tattauna mu gano ina ne matsalar take, sannan kuma mu sami hanyoyin da za mu shawo kan ita wannan matsala. So alhamdulillah mun daɗe da shi gaskiya, don mun yi wajen awa 3 da wani abu muna tattaunawa da shi da kuma sauran abokan aiki na ita wannan hukuma tamu domin mu ji menene matsalar, sannan kuma mu san yadda za mu tattauna mu ga yadda za mu kawo ƙarshen shi ita wannan matsala. So mun tattauna da shi gaskiya, kuma ya bani haske sosai akan dalilin da ya sa aka fara samun yawan layi a gidajen mai. Don gaskiya wato babu wadataccen man ne shi ya kawo wannan dalili da ya sa ake ganin layi a gidajen mai yanzu. Sannan kuma alhamdulillah a kafin mu gama wannan zama da shi, dama mun riga da mun rubuta takarda ga mun tura sauran hukumomi da suke da ruwa akan harkar mai kamar su DPR, kamar su NNPC Depot da sauransu. Kuma mun buƙaci wato manifest, ainihin wato record da yake nuna gidajen mai da aka kai motocin mai a iya jihar Kano da kuma kewaye. To kuma gashi kafin ma mu gama zaman nan, gashi an kawo mana ainihin shi wannan kwafi na manifest, wanda shi kanshi chairman ya ma kawo, ya bani kwafi na shi wannan manifest. Mun duba mun gani a halin yau ɗin nan an kawo motoci wato tireloli guda 81 jihar Kano wanda za a rarraba gidajen mai. Misali kamar gidajen mai na Aliko Oil, za a kai Tarauni, za a kai Zaria Road, za a kai Dakata, za a kai BUK Road da kuma Sharaɗa. Sannan akwai gidan mai na Ewa Mai Kifi, shi ma akwai misali za a kai Zaria Road, za a kai Gyaɗe-Gyaɗe, za a kai Eastern Bypass wato can wajen Hotoro da kuma Bacirawa. Sannan gidan mai shi ma na AY Shafa, shi ma za a kai Club Road, za a kai Kabuga, za a kai Gwarzo Road da sauran gurare. A gidan mai na AA Rano, shi ma za a kai Central Hotel, za a kai Yan Kaba, za a kai Airport Road, Katsina Road can wajen Military kenan da sauran gurare. Akwai su sauran gidajen mai kamar su Salbas da sauransu, shi ma duk an riga da an wawware gashi duk inda za a kai ainihin tirelolin nan na mai. So alhamdulillah, insha Allahu wannan mai da aka samu na tirela 88 ɗin nan tsakanin Kano da cikin kewaye, don Allah ya da lokacin da aka sauke mai nan insha Allah za a samu wadatar mai. So gashi shi ciyaman na ainihin IPMAN, wato ƙungiyar dillalai ta ma'ana ina harkar mai, gashi mun zauna da shi mun kuma daɗe muna tattaunawa, sannan mun kawo shawarwari, shi ma kuma ya kawo shawarwari, saboda wannan matsala ce wanda dole sai mun zauna mun haɗa kai da su domin mu ga cewa an shawo kan al'amura. Don Allah da muna wa ainihin mutanen Kano alwashi, insha Allahu mun zauna da su kuma mun samu kyakkyawar fahimta, mun ga su ma iya ƙoƙarin da suke yi don su ga cewa an shawo kan al'amuran wannan matsala, domin abin yana damun su su ma, tunda mutanen gari ne, mutanen Kano ne, su ma masu kishin Kano ne, kamar yadda muke yin aiki na ga al'umma, su ma abin da suke yi kenan. So Allah da mutanen Kano ku yi haƙuri, insha Allahu za a samu a warware wannan matsala, kuma Allah ya da mai zai walwatu ko ina a cikin Kano, Allah ya da.
Zuwan da na yi ya ƙara tabbatar min da cewa ita wannan hukuma tana yi don al'umma ne, domin muna daga cikin abin da yake ɓata mana rai, mu da muke ahalin abu, mutane sai su dinga yanke hukunci wani lokacin ba tare da sun tuntuɓe mu ba ma sun ji me yake tafe da mu. Amma a baya sun san mutane su je gidan mai su ga an sai da mai ƙasa da farashin da gwamnati ma ta ƙayyade. Amma da an ɗan samu 'yan matsala, maimakon a ji menene genesis ɗin wannan problem ɗin, sai kawai ka ga mutane sun ɗauki hukunci da kansu. Alal haƙiƙa mun yaba wannan hukuma, kuma in Allah da za mu yi aiki tare. Kamar yadda kuka ji ya faɗi, tun kafin wannan lokacin dama mun gaya al'umma cewa akwai matsala tana tunkarowa. So wanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan harkar muka yi ta tattauna da su.
A yanzu haka maganar da nake muku, jiya Lahadi kenan ko, an yi aiki a cikin Kano Depot. Domin da muka ga matsalar tana zuwa, sai muka tuntuɓi hukumar NNPC da wanda suke da ruwa da tsaki akan wannan harkar, muka ce musu ga problem. Kuma wannan problem ɗin ba iya Kano, jihar Kano kaɗai ba ne ba. A'a, problem ne wanda yake gaba ɗayan Najeriya. Amma alhamdulillahi, sakamakon yadda muka tattauna da hukumar NNPC, ta buɗe rumbunanta da yake ƙasan nan har da Kano Depot. Ita a cikin Kano Depot ɗin yanzu haka ana lodawa, hatta garin Abuja ma muna nan muna bashi kaya da ita Kanan kanta. Kuma mun yi kira ga ita gwamnatin jihar Kano, mun nemi cewa lalle sai ta shigo cikin al'amarin, ta ƙara tafiya inda ya kamata, ta roƙo waɗannan kayan don a samu mutane su fita daga cikin wannan matsala. Gaskiya ne akwai matsala a jihar Kano, amma dai a yanzu haka ko yau idan kuka zaga za ku ga ba kaman jiya ba, tunda a jiya ma an yi lodi an raba kayayyakin nan. Kuma za mu haɗa hannu da shi, za mu zo mu zagaya da inda aka wannan sauke kayan, mu tabbata cewa an sauke shi daidai kuma an sai da shi yanda ya kamata. Saboda haka muna kira ga al'umma cewa su kansu al'umma su kiyayi haddasa wahalar man fetur da kansu. Domin me yasa na faɗi haka? Za ka ga da mutum ya zo ya ga yana tunanin irin baya abin da yake faruwa, motocinsa guda bakwai ne ko guda biyar, duk sai ya fito da su ya tafi ya ce sai ya ciccika. Wannan ba daidai ba ne ba. Ba wanda ya ce zai ƙara kuɗi, ba wanda ya ce kuma za a yi wahalar mai, ko ka ga ya ebi jarkoki saboda yana tunanin wannan. To wannan ma duk abin haɗari ne. Muna kira ga al'umma. Sannan na biyu, muna kira su ma ga members namu, muna yaba musu, su ma su ci gaba da kai kawo don a gudu tare a tsira tare, domin duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimaka. Assalamu alaikum.